Ɓoye ba wanda ya sani daga shi sai shi, sai Allah ya bayyana shi a wannan rana. Duk abin da ka kalla, ya alamu kha'inatul a'yun, ji Allah yake cewa mami tukhfi sudur, maha'inciyar ido Allah ya ce ya santa. Duk abin da kake kalla, kake kallon babu wanda ya san ka kalla, a ranar sai ta bayyana. Yawma tubula sara'ir, ranar da duk wani sirri za a yi tafdihinsa a fito da ita a fili. Amma ku gane ba kowa za a yi wa haka ba, wasu Allah zai rufa masa asiri. Amma in kana so a rufa maka asiri, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa man satara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah. Duk mutumin da ya fitirce wani musulmi, ka kalli wani abu nashi ka rufa masa me asiri, kai ma Allah ranar tashin alkiyama zai baka wannan suturar. Allah ka fitirce mu. Amma dai ga hanya mai daɗi, ga hanya mara wahala, ka fitirce wasu, kai ma me Allah ya fitirce ka. Kada Allah ya tona mana asiri ranar tashin alkiyama, a ce gaban duniya farkonta da ƙarshenta ga Annabi Adamu, ga kuma wanda aka yi masa haihuwar ƙarshe, an taru, kowa ya taru, ga mala'iku, ga aljanu, ga dabbobi, a fito a bayyana abin da kai wanda baka so duk duniya su sani. To Allah tabaraka wa ta'ala ce to waɗannan da suke makircin, Allah ce wallahi sai ya wulaƙanta su, sai an tona masa asiri. An ce li kulli ghadirin liwa yawmal qiyama yu'rafu bihi. Duk mutumin da za a yarjejeniya da shi yau wargaza ta, ya ci amanar mutane, ranar tashin kiyama Allah zai sanya masa wata tutar da za a riƙa gane shi da ita. Duk duniya ce aka ga wannan hadhihi gadaratu fulan, ai gashi nan wani ga don wanda zai wuce sai ya nuna ka wulakanci. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya wulaƙanta. Wa yaqulu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai rinka gaya musu, aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim, ina waɗanda kuke tarayya da ni da su akan su, shine gumakan da kuke riyawa su abai baɗan tarayya ne gare ni na suke, wanda a kansu tushaquna fihim kuke saɓawa annabawa a kansu, kuke saɓawa maganganu na saboda waɗannan gumaka. Ina suke? Allah zai ci wallahi sun ɓata. A lokacin ɗan adam zai duba ya duba babu su. Allah ce balballu anhum, wallahi sun ɓata sun bar su, babu su babu kai. Idan ma ka takura shi gunki ma da zai gaya Allah, ya Allah ni fa itace ne, ni itace ne, kuma Allah kai kai ne itace. Wanda ya ce da kai ma shi alewa ne, cinsa ake yi, kuma kai kake zo kake bauta masa. To waɗannan gumaka da kuma abubuwan da ake bauta, don yanzu ba kawai bautar gumaka ba, har mutane ma wasu suna bauta mutum ba sa sanin kuma sun bauta mutum. Shi yasa wani lokacin yana da kyau ka san me ake kira addini wallahi. Domin wannan musuluncin da muke cikinsa, in ka ɗauka kawai za ka yi shi ne da ka, za ka samu matsala. Shi addini ba da ka ake yansa ba, shi addini ana yin shi ne da ilimi. Kai mu matsayin mu ɗayan adam ba a yadda mun zo duniya ba sai da muka nuna mala'iku a wani abin da muka sani da ban sani ba. Domin lokacin da mala'iku suka ce su suka fi cancanta su zo doron ƙasa, aka ce to shi kenan ga wasu abubuwa ku faɗa mana sunayensu. Suka kasa. Babanmu, kakanmu gaba ɗaya annabi Adam alaihi salatu wasalam, aka ce an ka ba su labari bi asma'ihim da sunayen waɗannan abubuwa. Me ya faru? Ya ba su labari, ya faɗi komai. Allah ya nuna musu to kun ga cewar na san abin da ba ku sani ba. Wannan ilimin shine daga cikin abin da aka tabbatuwa da mala'iku mun cancanta mu zauna a doron ƙasa. Duk da ba a ƙaryata zancensu ba da suka ce a taj'alu fiha ma yusudu fiha wa yasfiku dima, Allah bai canza, bai ce abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne, cewar za ka sanya a cikin doron ƙasa wanda zai yi barna a cikin ta kuma ya zubar da jini. Allah ya ce eh, na san abin da ba ku sani ba. Ɗan adam yana da ilimin da zai iya rayuwa a duniya. Ita kuma duniya ba ta jahili ba ce. Shi jahili ala ce wallahi. Shi sa kada ka taɓa yadda ka zama jahili. Idan ka zama jahili to ka zama kamar ala.
Na ce da ku ala, wato wani abu ne kai da za a yi amfani da kai kawai har ka gama duniyar ka amfani za a rinƙa yi da kai, kuma ba ka isa ka gano me ake yi da kai ba saboda jahilci. Shi sa duk mutumin da yake so ya amfani da kai kawai zai amfani da kai ne saboda jahili ne kai. Na sha faɗin magana na kuma zan maimaita ta. Wala in ka ga bindiga a ƙasa, ka ga jahili a ƙara, kusan duk ɗaya suke. Yanda mutum zai ɗauki bindiga ya yi amfani da ita ya halaka mutane, haka kuma zai rungumi jahilai ya yi amfani da su me ya halaka jama'a wallahi. Shi sa al'ummar da take da hankali da hangen nesa ba ta yarda da jahilci a cikinta. Shi sa duk yanda za a yi kar ka yarda da jahilci. Jahilci malamai bai ba. Wallahi jahilci bai wallahi. To shi sa kafin mu zo wannan doron ƙasar, abin da muka gwada wa mala'iku suna kallo shine Allah Ubangiji ya gwada musu cewar mu muna da wani irin ilimi na zaman duniya wanda ba su da shi. Da abin ya tabbata sai aka ce to ku yi Annabi Adamu sujada. Fasajadu, duk suka faɗi suka yi annabi sujada illa Iblis. Sai wannan dai da muke bala'i da shi har yau shine Iblisu, shi kaɗai ya ce ba zai ba. Zancensa zai zo nan gaba. To Allah ke ce aina shuraka'i, ina wayannan abubuwan yan tarayya wanda kuke riyawa gumaka, wanda kuke riyawa su ma suna da abin da nake da shi, wayanda kuke bauta musu, wayanda sanadiyarsu kuka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda sanadiyarsu kuka saɓawa maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai ce da ku ina suke. Qala alladhina utul ilm, sai wanda Allah ya ba ilimi su ci. Kun gane? Wannan su ne masu shaida. A lahira ma aka ce qala alladhina me utul ilma. Yanzu a lahira inda ba wanda ya isa ya ce ƙala, amma an zo bugiran da mai ilimi zai magana. Shi yasa jama'a kar mu yarda da jahilci ba ta yi ba. Kada mu taɓa yarda da jahilci. Wato yanda shaiɗan yake abokin gaba ga al'umma, haka jahilci shi ma yake mai abokin gaba ga al'umma. Kada mu yarda da jahilci. Shi yasa shi kuma ilimi in za a nema, ana neman ilimin komai ne kuma a yi shi dan Allah. Ilimi wanda malamai suke da saɓani akan a karanta shi ko kada a karance shi, shine ilimi da yake da alaƙa da tsafi. To wasu malamai suka ce bai kamata a yi shi ba. Wasu kuma suka ce a'a, za a iya yin shi domin a nusar da al'umma cewa tsafin barna ce, kada a yi ta. Wallahu a'lam. Amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo manzon Allah saƙo, ya ce da shi iqra, kai karatu. Iqra, kai karatu. Ce ba na karatu. Ce a iqra, yi karatu. Ce ba ne, ni ban iya karatu ba. Ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai karatu da sunan Ubangijinka da ya halatta. Kenan duk abin da zaka karanta, ka karanta shi dan wa? Dan Allah. Shikenan. Daga lokacin da ka ɗauka wai a'a, wai malamai ne kawai ya kamata su yi karatu don Allah, kai kuma da kai karatun likitanci kai babu Allah a ciki, ka fa samu matsala. Dole ka ji a ranka kai fa kayi karatun likitancin da ne dan wa? Dan Allah. Kayi karatun injiniyarin dan wa? Dan Allah. Idan ko dan Allah ka yi, dole duk abin da yake shari'a ta gindaya ma akan iliminka da aikinka za ka bi, domin dan Allah kai. Kada ka ɗauka Allah Tabaraka wa ta'ala kawai zai titsiye malamin addini ne ran tashin alƙiyama ya tambaye shi akan iliminsa, har kai da kai karatun sociology, kai karatun chemistry, kai karatun engineering, kai karatun kowane abu ne, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kai ko karatun wanzanci kai sai Allah ya tambaye ka. Domin ilimi ne, in ka ga inda ake wanzancin za ka iya ne? A cire nan gurin, a cire wane ne, a sauran a yi kaciya. Yanzu aka banka da kaciya ma ai akwai ban abin da akwai problem. Shi kuma ya iya kaciya, ilimi ne da ya gada tun iyaye da kakanni, aka koya masa zai iya kaciya, ya cire yan makogaro, ya yi kaza. Akwai cututtukan da shi ma yake iya bada magani, sai a ci a kuje gurin wanzamai suna da maganinsa. To hatta wannan ilimin Allah sai ya tutse ka ranar tashin alƙiyama ya tambaye ka a kansa.
Mazala ke ce la tazulu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in. Wallahi diddigen ɗan adam ba za ta gushe ba ta shiga wuta ko ya shiga aljanna sai an tutse shi an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga ciki sai an tambaye shi an ilmi'i fi ma fa'ala bihi. A game da iliminsa, menene cikin al'amari ne ya aikata da ilimi, ma fa'ala bi ilmi, me ya aikata da iliminsa, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Za a tutse ka sai a tambaye ka. To kuma muka bayani akan ilimi bai takaita akan ilimi ɗaya ba, duk ilimin da kai a duniya ka shirya ansa da zaka ba Allah. Allah ya sa mu gane. Qala alladhina utul ilma, Allah yake cewa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa ilimi a wannan bugiran da kowa shiru zai su kuma za su yi magana, sai su rinka cewa innal khizya al yawm, wato wulakanci a wannan rana ta alkiyama, wasu'a da mummunan bala'i da tsiya tana aukuwa ne kawai alal kafirin akan mutane kafirai. Mu mun sami ilimi da haka ba za mu kafirci ba. Domin abin da aka ɗauka idan dai har kana da ilimi, to ana tunanin cewar rayuwarka za ta bambanta ga wanda bai da ilimi. Domin su a baya ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma zamani na taba'ai sukan ɗauki duk wanda Allah Ubangiji ya ba ilimi na addini, na Ƙur'ani, na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin mutumin da matakin nagartarsa ta kai kokuwa. Shi sa sukan gwada nagartarka gwargwadon haddarka na Alƙur'ani. Ba yadda muke haddar Ƙur'ani ba nan, kawai mun haddace amma ba mu bi. Su idan suka yi haddar Ƙur'anin duk abin da suka sani na ilimi bi suke. Shi ne amfanin ilimin a wurinsu. In suka yi karatu sai su bi, sai su bi. Da haka mafiya akasari suna yin kurakurai ne kan wasu abubuwan da ilimin bai zo musu ba. Bari ba da misali guda ɗaya. Wani hadisi wanda Sa'id ibn Zaid, wata mata sunanta Arwa, ta kai shi ƙara gurin Marwan ibn Hakam. Ta kai ƙararsa gurin Marwan ibn Hakam, ta ce ya ci mata fili. To sai Marwan ibn Hakam sai ce a kirawo Sa'id ibn Zaid. Da aka kira Sa'id dan Zaidu sai ya zo, sai aka ce ga matan nan ta kawo ƙarar ka cewa ka ci mata fili. Sai ce yanzu kamar shi da ya ji hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ce duk mutumin da ya ci taƙi ɗaya na fili, in ji manzon Allah. Shi sai ɗan zai da sahabban manzon Allah ya ce ya ji hadisi daga wajen manzon Allah cewa duk mutumin da ya ci taƙin fili ƙwaya ɗaya, Allah zai ɗora masa daga wannan filin har zuwa ƙasan bakwai, za a jibga masa da zama masa abin da ko ranar tashin alƙiyama. Ya ce ya karanta hadisin nan ya san shi kuma ya ci fili. Marwan ibn Hakam yana jin zancen sai Marwan yake faɗa wata magana, sai ce ba na buƙatar wata shaida a wurinka bayan wannan. Kun gane? To tun da ya san wannan hadisin, to sun san ba yanda za a yi kuma ya ci fili. Kenan su a irin iliminsu da kuma fahimtarsu ga ilimi shine in dai mutum ya san abu to ba zai kuma aikata abin da yake saɓaninsa ba. Ya ce ba na buƙatar wata shaida kuma bayan wannan. To cikin maganganunsa saboda Zaid, Sa'id ibn Zaid din ransa ya ɓaci, sai ke cewa da matar to idan ƙarya kika mun, Allah ya makantar da ke ƙarshen rayuwarki, ba za ki mutu ba sai kin yi makanta. Kuma a wannan filin da kika yi da'awar na cuce ki na ƙwace miki fili, a filin za ki mutu. Abdulmalik ibn Umair wanda yake ma cikin ɗaya daga cikin masu ruwa na hadisin yake wata magana, ya ce wallahi da idona na ga matar tana tafiya a matsayinta na makauniya, tana bibiyan bango tana riƙewa ba ta gani. Ita da kanta take cewa addu'a Sa'id ibn Zaid ce ta afka a kaina. Kuma da lokacin mutuwar ta yi tana cikin tafiya a wannan filin, to kuma shikenan sai ta fada a cikin wata rijiya, rijiya ce ta zama makabartarta. Amma muhallin shahid a nan gurin shine su fa in suka san abu to kuma sun wuce shi.
Idan kana kallon sun aikata wasu kurakurai, mafiya akasari sun aikata ne akan abin da ba su sani ba. To wannan kuma shine amfanin ilimi. Allah Ubangiji ya sa mu ilimi kuma mu yi aiki da shi. To sai suke cewa innal khizya, suka ci wallahi wulaƙanci wasu da kuma mummunan bala'i alal kafirin tana kan kafare a wannan rana, ba ta kan musulmai. Duk mutumin da ya mutu yana musulmi, Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Duk mutumin da ya mutu yana musulmi, Allah ba zai masa azaba ba. Amma ya kamata ka yi ilimin me ake kira mutuwa akan musulunci, domin wasu kalmomin ba su taka kara sun karya ba, sai su fitar da kai daga cikin addini. Shi addinin fa da kalma ake fita, da baki ake shiga addinin, kuma ana iya fita daga addinin ma da baki. Shi yasa kowane ɗan adam ya lura da abin da zai furta. Daga lokacin da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da ni da kai mun yadda ka zama mai musulmi. To kan nan kuma wannan bakin naka zai iya furta wata kalma, ita kuma ta fitar da kai daga me? Daga musulunci. Cikin waɗannan kalmomi Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Allah ce qul abillahi wa me wa me kuntum me la ta'taziru qad kafartum me ba da imanikum. Kalma ce suka faɗa. Allah ce da Allah da ayoyinsa da manzo kuke wa izgilanci, kalmomin da ya fito daga bakinku ya raba ku da addini. La ta'taziru, kar ku kawo wani uzuri, kad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Shi yasa mu tashi mu yi gadin imaninmu, mu tashi. Zamani muke na satar imani, lokaci kankani wani sai ya juya ma kanka, sai ka rasa abin da ya faru, ka rabu da imaninka. Kamar salin shaidani iz qala lil insani furfalan ma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kamar misalin shaidan ne lokacin da ya ce da dan adam ka kafirta, yana kafirta ya ce ba ni ba kai, ni ma yana tsoron Allah, kai ne baka tsoron Allah, in ji shaidan. Ka kusan ba ƙaramin gama da kai ba, shaidan ya dube ka ya ce shi yana tsoron wa, kai ne baka tsoron Allah. Malamai malam wannan ba ƙaramin burma kai ba, kuma ya fahimci wawa ne kai. Allah ya sauke. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 28 a cikin suratul Nahl, inda Allah ke cewa allazina tatawaffahumul mala'ika insha Allah. To ban sani ba ko kun ji abin da malam ke faɗa. Malam yana bayani ne akan fifikon mai ilimi da kuma wanda bai da ilimi, tunda sai ga to ai kare ma Allah ya bambanta shi akan wasu mutanen mu saboda ilimi. Domin shi kare mai ilimi in ya yanka dabba ta farauta ce ake ko? Shine in mutum ya ce wa ma arsaltu min aljawarihi mukallabina, wa'inda yake kun koya masa daga cikin abin da Allah ya koya muku. Kenan kalbul muallim wanda yake kare ne wanda aka karantar da shi ya san ilimi na farauta kuma ya san me ya kamata ya yi in ya kama dabba ana ci, aka ambaci suna Allah aka sake shi. To amma jahili in ya yanka fa sai adda. Saboda aka ce da kai awa jahili ne yanka wannan, sai ka ji kowa na ƙoƙarin ya kauce, saboda ya ma yi bismillah Allah kaɗai ne ya sani, wuyan ya yanka Allah kaɗai ne ya sani, murɗe masa wuya yayi Allah kaɗai ne ya sani, ɗaukar itace ya kwaɗa masa Allah kaɗai ne ya sani, saboda jahilcinsa. Jama'a kada mu ɗauki jahilci da wasa mana, wallahi wallahi mu guji jahilci. Matsayinmu na musulmi kada mu zauna yanayin da za a zo a ce wai mu jahilai ne. Kuma ya kamata duk wani fannin ilimi mu nuna mutane mun fi su iya. Da Allah ya tashi karantar da Annabi Adam ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, babu wani suna da ba a karantar da Annabi Adam ba. Mu matsayin mu na musulmi ya kamata a zo a ce duk wani ilimi, in dai ilimi ne bai saba addini ba, a ce mu muke sama, sai dai mutane su bi mu. An gane? Jahilci ne ba. Shi yasa mu je mu yi karatu. Wannan addini da muke da Allah Ubangiji ya yi mana ni'ima da shi, jama'a mu tashi mu je mu yi karatunsa, mu san addini, domin shine ilmul a'ala. Domin ilimi kamar inda shi Ibn Abdul ke faɗa kala uku ne, akwai ilmul a'ala, akwai awsat, akwai kuma adna.
Shi ilmul a'ala shine ilimi na addini wanda zai karantar da kai addininka kuma ya taimaka maka shiga aljanna. Akwai ilmul awsat, shi kuma ilimi ne na alkasbi, ilimin da za ka yi na ka nemi abin da za ka rayu da shi. Kamar da cikin bayanai na bayani akan wanzam, akan likita, akan sauransu, wanda ilmumuka ne da za su taimaka maka wajen ka rayu a matsayinka na ɗan adam. To ilmul adna shine suka ce shine ilimi na sihiri ko kuma annujum, irin ba fa ilimin nujumi na shari'a ba. Akwai ilimin nujum na tsafi wanda za a ce a kowane tauraro yana da tasiri a rayuwar ɗan adam na wani abu tsoron wannan kuma ilimi suna kallon haramun a karance aka kira ilmul adna. Ina fata an fahimta. To wasu ka ce kuma akwai abubuwan da kuma sanin sa ma bai da amfani, kuma rashin sanin sa ma bai da amfani, sai a ce ilmun la yanfa wa jahlun la yadur. Amma wasu ka ce kuma babu wannan, duk ilimi dai ba zai wuce waɗannan abubuwan guda uku ba, ko ya zama na ƙoƙuwa, ko ya zama na tsaka-tsaki wanda kake buƙatar sa don rayuwarka, ko kuma ya zama ilimi ne wanda yake kuma shi aka yi shi ma yana iya zama haramun ga ɗan adam. Ina fata an fahimta. Amma mu tashi da gaske mu yi karatu, musamman ilimin addini, mu je mu karatu. Idan mutum zaka je inda ake alwala ko kuma inda ake yin tsarki, wallahi mala Allah, ban san ko za ku lura ba malamai, inda kana kallon abin da wasu suke da butoci, ba za ka iya zuwa masallaci ka ɗauki buta masallaci ka alwala da ita ba. Gaskiya ni ban sani ba ko mutane suna lura, in za ka je ka ga yadda wasu suke yin mai tsarki, ya shiga ban ɗaki ya fito, to duk butan masallaci ma sai ka je kana kyamatarta. Za ka ga mutum ya ɗauki buta sai ya sa ta a gaba, sai kuma ya rinka fuskantar ta yana fitsari, fitsarin na tsalle yana faɗawa a cikin butar, kuma in ya ɗauka sai ya yi tsarki da shi. In ya idan da tsarkin nashi, in ka zo ci a ci akar makallahu gashi aje a kama. To kaga ai abin ba daɗi kan gaskiya. To abin da nake kira da Allah, mu tashi mu yi karatu, yana da kyau. Akwai kwanakin baya na zo na makara, sai aka ce da ni ga wani bawan Allah na sallah, in bi shi. Da na bi shi sallah, wato alhamdulillah raka ɗaya na samu a wurinsa. Na yi ƙoƙari ni ma na yi gaggawa in ga ko zan iya idar da sallar in riske shi. Lokacin da na yi sallama, na neme shi sama da ƙasa na rasa. To kuma ba na so a ce na yi wa'azin gama gari, na so idan da sallar ne in maza in same shi in ce da Allah ya taimakawa kansa kuma ya taimaka mana mu da muke mamu gare shi, da Allah ya koyi yadda ake yin sallah, saboda bai iya ba. Ba kuma na tunanin, ni dai a iya tunani ba na tunanin mutumin nan ya tahiya, ba na tunanin ya tahiya ƙwarai. To kuma inda muke da kurakurai mu ɗin tsakani da Allah, kamar mun saki karatun da ake buƙata, mun shiga wani guri wanda ya yi wa al'ummar mu nisan fahimta. A dawo dai wannan ahalarin da aka aje da a karantar da shi, a karantar da ahalarin nan, a karantarwa da mutane Ishmawi, Izziya, su ɗan san waɗannan abubuwa na addini waɗanda yake su ne kusan matashiya wanda zai taimaka ɗan adam ya san to ga yadda ake kabburori. In ya so in daga baya ne ya wuce ya tafi wani waje, maybe iliminsa kuma ya fara ɗagawa, to zai ce a to ya kamata a gyara wannan, ai kaza. To wannan kuma kaga iliminsa ne ya kai shi can, ba mu da matsala da wannan gaskiya. Kuma ina kira ga mutane da Allah mu koma makaranta, wato mujiradin zuwa majalis irin wannan na karatu wallahi ba zai ɗora ka sosai kan fahimtar addini sosai. Ɗauko ahalarin nan a yi haƙuri, a wani ma ya jibu mai alal mukallaf tana da amfani a karanta maka layi ɗaya ka riƙe, gobe ka dawo a ƙara maka mai layi guda, a hankali a hankali sai ka tarar ka fahimci wani abu mai a addininka. Kuma in ka zo kan abin za ka ji karantarwa, karantowa kai kanka kana jin yes karatu ka je ka yi, in aka ma tambaya sai ka fahimta. Amma yanzu kamar mun yi nisa akan wasu karatuttuka, mun manta da me tushen.
Na karatu gaskiya an manta da tushe, saboda ban sani ba ko za ku taya ni bincike da Allah in kun ga mutane ana kama ruwa tsarki Allah kaga dai ba wanda ya sanya ake wankan janaba ne tukuna, ba a tambaye wannan ba tunda daga mutum sai shi a ɗaki, amma ba daɗi. Ina fata an fahimta. Matanmu da gaske sun iya wankan haila, da gasken an iya wankan haila, irin wankan haila da ake da manzon Allah ya karantar shi ake yi. Ina fata an fahimta. Da gaske an iya kuwa? In ba a iya ba Allah zai tambaye mu? Ina tunanin za a tambaye mu. An gane? To shi yasa a yi arba'un hadis ɗin da muka yar, Allah ya ɗauko su a riƙa karantawa. A yi hadisi na farko har zuwa na me? Na 40. Kan na a samu wasu littattafai ko su Umdatul Ahkam irin dai farko farkon nan dai mu ɗauko su, za su taimaka mana. Amma zan ƙara maimaita magana. Idan idanka ya nuna maka yadda ake yi da butocin masallaci, gaskiya za ka kyamaci ka ɗauki butan masallaci ka je ka yi mi alwala da shi. Gaskiya. Shi yasa wasu malamai suke cewa abin da yasa aka ce namiji ba zai wanka da ragowar ruwan wankan mai mace ba, ai hadisi mace ma ba za ta wanka da ragowar ruwan wankan namiji ba, wale ta rifa mai jami'a su kan fata gaba ɗaya. To cikin wani malami na sharhi sai yake cewa ana nufin idan ta kasance ɗaya daga cikinsu jahili, a cikin sharhin shi ya zama ɗaya daga cikinsu ne jahili kenan, domin idan jahili ya yi wanka ragowar ruwan wankan jahili, Allah kaɗai ne sa abin da yake ciki. Wani har kakin majina zai fesa a cikin waye ya fesa, babu ruwansa. In ka masa magana ce shi fa ibada yake, to ko bayan da zaka yi da shi, da Allah a je a yi karatu, ina ganin zai taimaka mana. Allah mana jagoranci.
Karon kalla akwai marasa lafiya, akwai Alhaji Habu mai zama a nan, akwai wannan yaron shi na ɗan uwan shi ya samu matsala, akwai kuma Bakar Baban.
Wace irin matsala ya samu? Ka je ka zauna, je ka zauna Je ka zauna.
An mai operation.
Waye?
Wani ma Allah yake ga karatu ne, shi ne a ce a gaya maka Allah ya masa addu'a, an sa shi na sa fara Allah sai ya ci addu'a.
An me?
An sa shi na sa zan fara.
To Allah ya sauke. Wancan kuma masa operation.
Aka yi mai, wannan kuma ɗan uwa Bakar Baban ne sai ba paralyze da ya kama ɗan uwan shi jiya a masallaci, yana asibiti a kwance.
Ban ji ba.
Paralyze ya kama shi a masallaci jiya ya faɗi.
Wa paralyze ya kama?
Ɗan uwa Bakar Baban ne sai ya faɗi.
To.
Yana asibiti amma ya samu sauƙi.
Ya samu sauƙi?
Akwai sauƙi.
To Allah ubangiji mana jagoranci. Akwai wani bawan Allah an ce amma an wa ɗansa operation, yana buƙatar Allah mutane su sa shi cikin addu'a. Kan na akwai shi Abubakar Baban Nusaiba, shi kuma an ce ɗan uwansa ya samu paralysis yana sallah, an kwantar da shi a asibiti, amma alhamdulillah akwai alamar sauƙi. Akwai bawan Allah da ke zuwa nan gurin jin karatu, shi kuma an ce an sace ɗansa shi ma. Muna fatan Allah ubangiji ya bayyana da ɗansa cikin ƙoshin lafiya, kuma waɗanda suke wannan ɗabi'ar, ya Allah mun roƙe ka, ya Allah, Allah ka juya zuciyarsu kuma mutanen kirki. Idan kuma suka hakan ba shi zai faru ba, ya Allah ka fi mu sanin hanyar da za ka wani matsala. Mu dai sun ce sun fi ƙarfinmu, amma mu Allah mun san ka fi ƙarfinsu, da haka mun haɗa ka da su. Allah, Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.